Jami'an tsaro a Iran sun buɗe wuta kan masu zanga-zanga a birane da dama yayin da ake makokin kwanaki 40 da mutuwar Mahsa Amini, wato matashin nan da ta mutu hannun hukumomi.
The number of casualties in Saqqez isn't yet known, but at least
Wakilin BBC ya ce kawo yanzu ba iya gano adadin waɗanda abin ya shafa ba a Saqqez, amma kuma wata majiya ta ce an jikkata akalla mutum 50 a Tehran da sauran birane. Haka ma jaridu sun ambato cewa an katse intanet, wanda hakan yasa ake samun ƙarancin bayanai. Mahsa Amini ta mutu bayan jami'an tsaro sun tsare ta bisa saka mayafi ba daidai ba watan da ya gabata. Shugaba Vladimir Putin na Rasha ya halarci atisayen da dakarun ƙasar da ke kula da makamin nukiliya ke yi duk shekara. Hakan na zuwa yayin da yaƙi ke daɗa ƙazanta tsakanin ƙasarsa da Ukraine da kuma ƙaruwar lalacewar dangantaka tsakanin wato Rasha da ƙasashen yamma. Gwamnati a Kremlin ta tabbatar da cewa sun yi gwajin makami, wato makamai masu linzami akan tudu da kuma ruwa. Amurka ta ce dama an sanar da ita cewa za a yi wannan gwaji. Sai dai ita ma ƙungiyar tsaron NATO yanzu haka tana wato wani gwajin na tauna tsakuwa don ba aya tsoro a arewa maso yammacin Turai. Ƙasashen yamma na ƙara nuna damuwa kan barazanar amfani da makamin nukiliya da ke fitowa daga Moscow, har da daga bakin shugaba Putin da kansa. Kotu Amurka ta kama wani mutum da laifin kisan mutum shida a birnin Waukesha. Bara ne wanda ake tuhumar Darren Brooks ya afkawa mutanen ana tsakiyar bikin Kirsimeti.
A defendant, Darrell Brooks, who chose to defend himself.
Wakilin BBC ya ce yayin da yake kare kansa da kansa, Mr. Brooks ya shafe mako 3 a kotu babu abin da yake yi sai ɗaga murya da sa'insa da alkali. Ya faɗa wa kotu cewa ba shi da niyyar jikkata kowa, kuma ya yi musu odar gargaɗi su kauce kan hanya. Wasu mutum 60 sun jikkata a lamarin da suka hada da ƙananan yara. To kuna shan waɗannan labarai ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ministar lafiya a Uganda ta ce adadin waɗanda suka kamu da Ebola sun kai mutum 109, kuma kawo yanzu cutar ta kashe mutum 30. Jane Ruth Aceng ta ce akwai ƙananan yara wato shida 'yan gida ɗaya da wannan cuta ta kama a Kampala bayan sun karɓi bakuncin wani ɗan uwansu da ke ɗauke da ita, wanda ma daga baya ya mutu. Ana fargabar ci gaba da bazuwar Ebola a Kampala la'akari da yawan al'umma da birnin ke da shi. Uganda na duba yiwuwar fara gwajin rigakafin Ebola nau'in Sudan ba tare da ɓata lokaci ba. Faforoma Francis ya yarda cewa akwai malaman majami'u maza da mata da ke kallon hotunan batsa ta intanet. Akan haka ya gargaɗe su cewa yin hakan abu ne mai haɗari wato ga zaman su a malaman coci. Shugaban mabiya addinin Kiristan ya ce babu wani nau'in hoton batsa da addini ya yadda a kalla. A cewarsa ta hakan ne shaiɗan ke samun kafar shiga jikinsu ya karya zuciyoyinsu duk da matsayin da suke da shi. To ƙarshen labarin kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To bari mu soma rahotannin daga Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta bayyana bala'in ambaliyar ruwan da aka samu a ƙasar a zaman wanda ba ta taba gani ba a tarihinta. Ministan albarkatun ruwa na ƙasar, Injiniya Suleiman Adamu ne ya sanar da haka a gaban taron majalisar zartarwar ƙasar na mako-mako a yau Laraba. Fiye da mutum 600 ne aka tabbatar sun mutu a hukumance a ambaliyar da ta shafi kashi 2 bisa 3 na jihohin ƙasar 36. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza daga Abuja.
A cewar gwamnatin ta Najeriya, babban musabbabin wannan ibtila'i shine saukar ruwan sama fiye da yadda ake zato a daminar bana, har ma a yankunan ƙasar waɗanda ga al'ada suke da ƙaramcin ruwan sama saboda kusancin su ga hamada. Ministan na albarkatun ruwa Suleiman Adamu ya yi min ƙarin bayani.
Yawancinmu ba mu taɓa ganin irin wannan ruwa ba na sama. Kamar yanzu a cikin akwai ma'aikaci na hukumar raya Chad Basin, yana gaya min ruwan da suka auna a Maiduguri ya riɓanya huɗu akan abin da suke samu. To kuma ko ina ka je haka ne. Ya zamana kuma tunda kogunanmu shekaru da yawa an samu matsala, za ka gansu duk ƙasa a cikinsu, saboda haka ba za su iya ɗaukar wannan ruwan ba. Shi yasa saboda haka ruwa ya dinga ambaliya yana shiga gonaki da gidajen mutane da sauransu. Daga ma'aikata ta, kun san duk shekara na kan fito in yi abin da ake kira turanci annual flood outlook, wato bayani kan abin da zai zo a game da ambaliyar ruwa. Kuma muna faɗar kowace jiha da abin da abin zai shafa, Da har zuwa ƙananan hukumomin da abin zai shafa.
Tuni da 'yan Najeriya suka tsinci kansu cikin tarin matsaloli da ke ci gaba da kasara rayukan al'umma, har ma da salwantar rayuka a wasu lokuta. A jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, ana ci gaba da tuhumar wani jami'in ɗan sanda da aka bayyana sunansa da Abdullahi da yawa abokin aikinsa ASP Shu'aibu Sani Malumfashi kisan gilla. Kuma kimanin mako ɗaya yanzu rundunar 'yan sandan jihar Kebbi bata ce komai ba akan lamarin, duk da kwanaki da Muryar Amurka ta yi tana tuntuɓar rundunar 'yan sanda akan batun. Akan hakan ne ma muka tuntuɓi dangin marigayin ko yaya suka samu labarin rasuwarsa. Sani Shu'aibu Malumfashi, wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka, shine mahaifin marigayin.
Labarin nan yadda ya zo mana ya firgita mu, ya tsorata mu. To amma a matsayinmu na musulmai mun sani cewa ASP Shu'aibu Malumfashi ba zai taɓa wuce ranar da ya rasu ba. Sai dai yadda sigan rasuwarsa ta zo na koma ga Ubangijinsa shine ya tada mana da hankali, a ce wani ya zo yana ganin bai kamata ka rayu ba ya je ya kashe ka. Don tamkar abin da yin kenan, tunda har gidan shi ya je ya sallama da shi, ya shiga ya caka mai abu wani ƙarfen da ya huda cikinsa har ya kai ga zuciyarsa, ya yi mata illa. To wannan shine sanadiyar mutuwarsa. To amma Allah cikin ikonsa sai ya kama shi, sai sa mai tsoro, bai tafi ba, bai gudu ba, sai zo ce ni fa mun yi faɗa da wani na kashe shi.
A garin na Argungu inda lamarin ya faru, jama'a sun nuna alhini domin a cewar su marigayin mutum ne na kowa. Nuruddin na fadar sarkin Kabin Argungu, wanda kusan shine mutum na farko da ya fara hulɗa da marigayin lokacin da aka tura sa jihar Kebbi, ya bayyana cewa
An kira ni ne daga gida ake tambaya ta akwai wata yarinya da su a yar nan gidan wadda take classmate ce da kanwarsa. Ita ta bugu take son da Allah a bincika musu, wai sun ji labarin ya rasu amma suna son su samu tabbacin me abin yake. Lokacin ne na kira wani jami'in ɗan sanda nake tambaya shi, sai yake ce min wallahi abin ya faru haka, sai dai a ce kawai Allah ya mishi rahama. Tsakani da Allah na ji a rayuwata, Allah ya gafarta mishi, Allah ya ba 'yan uwan shi haƙuri.
Yanzu dai ASP Malumfashi ya bar duniya, kuma tuni ake jana'izarsa kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Amma dai iyalai da danginsa na cike da alhinin rashinsa. Nafisar Shu'aibu Malumfashi ita ce matarsa.
Bayan da zan ci sai dai in ce Allah shine abin godiya. Sai dai in mashi fatan Allah ya ji kanshi, amma da kana ciki.
Ita ma mahaifiyarsa Fatima Sani Malumfashi cikin alhini ta bayyana yadda lamarin ya faru kamar yadda mahaifinsa ya faɗa. A ƙarshe ta bayyana cewa
Ko da bai zo ya saka mai wuƙa ba a ranar ba zai kwana ba. Shi dai wannan ya zama sanadi ne, kuma Allah zai bi mai hakkin shi, Allah zai saka mai dan ba mu yafe ba.
Malam Usman Abubakar, ɗaya daga cikin jama'ar da suka jajanta akan rasuwar marigayin, ya yi tsokaci akan buƙatar mahukunta su riƙa kulawa da irin waɗannan matsalolin.
A mutum ya kashe ɗan uwan shi ba ƙaramin abu ba ne, a san cewa Allah shi yake kaddara komai, amma dai mutum ya zama shine sanadi, wannan mummunan barna ne. Kuma muna fata hukuma ta shigo cikin irin wannan abu saboda a yi ƙoƙari a jawo hankalin mutane kuma a sa dokoki masu ƙarfi na yadda za a iya ɗaukan wannan mataki. Mutum ko da ya haɗu da shi da ɗan uwan shi bai kamata ya ɗauki mataki irin wannan maballe.
Shi ma sarkin unguwar Rimi ta Kudu a jihar Kaduna, Abdullahi Wada, da tsohon kwamishinan 'yan sanda Abubakar Bature suna cikin tarin jama'a da suka yi juyayen rasuwar marigayin. To ko mai dangin marigayin ke nema yanzu? Sani Sha'ibu Malumfashi shine mahaifinsa.
To muna son a bi mana haƙƙinmu, domin wannan haƙƙi ne da ba za mu taɓa yafe shi ba. Kaga ya gama ikirari, ba wani zancen a ɗauko lauya ko a wasu bincike haka kawai, sai dai kawai dan ka'ida, amma ya riga ya amsa ya kashe.
Duk da yake rundunar 'yan sanda ta ƙi cewa komai akan batun mako ɗaya da faruwarsa, dangin marigayin sun ce suna da shaida akan kisan da aka yi wa yaronsu, kuma daga cikin tarin shaidar akwai kalaman da DPO na Argungu ya furta lokacin da yake zantawa da mahaifin marigayin ta waya.
Sa'an nan da matsu abin nan, shi wanda ya yi kisan shi ya kawo kai shi police station, shi ya ce ga abin da ya faru.
ASP ne shi ɗan sanda shi ma.
Allah sarki.
Yanzu dai iyalai da 'yan uwa sun ƙarfafa fata akan cewa za a yi masu adalci akan kisan da suke tuhumar an yi wa yaron. Muhammad Nasir, muryar Amurka daga Kebbi a Najeriya.
Harin da aka kai wa tashar bincike ta ƙauyen Tamu a ranar Asabar 22 ga watan Oktoba da wanda aka kai a tasha ta biyu ta wannan gari a ranar Litinin 24 ga wata, wanda ya yi sanadin mutuwar 'yan sanda biyu tare da kwashe bindigogi da harsasai, ya sa hukumomin tsaro aikewa da helikwaftoci biyu domin farautar waɗannan mahara, waɗanda bayan shawagi na ɗan takadirin lokaci.
Aka hango su suna ƙoƙarin ɓuya a ƙarƙashin rumfa gab da wata mahaƙar zinare ta bayan fage da ke gabashin ƙauyen Tamu a gundumar Sai, jihar Tilaberi, a cewar sanarwar ta ma'aikatar tsaro. Ruwan wutar da waɗannan jirage suka yi.